Sai mu buɗe phone lines zuwa anjima, kuma ku ba da naku ra'ayoyi. Sai mun dawo.
Bafatake, duk inda kake, ka zan tuna da baya, kalle ka mance gida. Lalle in ka bar gida, kana.
A barkanmu da dawowa a cikin shirin nan na tattaunawar fatake da kuke kallo kai tsaye kan Gaskiya Plus TV da Facebook, Gaskiya TV Facebook page. Sakonnin ku na zuwa, muna karanto su kuma kamar yadda yake. Ya bari a gurguje mu je kan WhatsApp mu duba wasu saƙonni da kuka turo. Wani ce, "Wo, gaskiya wannan shiri yana matuƙar haukatar da ni." Ai ba da haƙuri. Gaisuwa zuwa ga Sarauta tare da Antumi da kuma Sayyada Fatima Sise. Sako daga Awal Ɗan Garba, jihar Bauchin Najeriya. Sai wannan sako ya ce, sai dai Sarauta, producer Gaskiya TV Plus su dinga subtitle. Ce a gaya wa producer na wannan shiri su subtitle kowane episode kan saman allon television kowane mako, from Murtala. Ok, kai ma ra'ayinka kenan, waton a riƙa subtitle. Ok, kai ma ka waton ka turo sako. Sai wani ce ta samu damuwa da jarumai ga na rashin sanin mahaifinta. Gaisuwa ga Sister Zara da sabuwar Hajiya Ummi. Ok, ga Hadiza Maye Kano, kika ce sabon hajiya. Hey, get new hajiya in there.
Level ya sake.
Yes, get new hajiya in down. Yau ce Gaskiya Plus, muna muku fata alheri kuma muna jin daɗin tattaunawa fatake da kuma kallon shirin fatake da ni da iyalina. Ina muku fata alheri. Sunana Samuel daga Kano, Nigeria. One love, Ghana and Nigeria. Peace. Mun gode. Sai saƙonni da suka shigo. Wannan sako da ke cewa, "Salamu alaikum Gaskiya, ina tare da ku. Ni ne Mommy Anwar from Nigeria, Gombe State. Ina gaishe da Sister Ummi da Sister Zara da kai Sarauta. Gaskiya na ji daɗi da Fatima ba za su koma gidan rafaninta ba. Wallahi Mummuni murna ta koma ciki, sai ya je ya sasanta da Tani ɗinsa. Sannan na gaishe da sister na nan Najeriya, Maryam Muhammad Gali." Bar mu zo mu komo yanzu, mu zo mu duba ainihin waton yanzu situation da yake gida. Fatima farko da ita ta ce sam ba ta komawa wajen kawo Mummuni saboda ta san irin abubuwan da yake ta. Amma last week kuna maganan kamar uwar ta yi so loose, ya kamata ta read feelings din yarta, ta san me yasa yar take. Ita kuma reason ta ne yana daidai gwargwado wajen protecting ɗinsu. To amma yanzu at the end of the day dole za su koma gida guda knowing abin da ke faruwa.
Sarauta, za ka bari fushi kenan.
No, kaki yi wushi mini.
Domin Sarauta, ka gani, ban barin cewa man na loose ne. In fact, in akwai wani word da na sani da zai yi more than word da na faɗi, da na ajiye wannan word, saboda I don't see why as umma diyanki na try, kamar yaro ne bebe bai magana, yana try, yana nuna maka, yana at least ko kare ne ma ba mutum ba, in ka ga yana haushi towards wuri particular place, ya kamaci ka sa hankalinka wurin. She keep showing you attitude kamar ba ta son zuwanta kusa da brother ki. Let me put it this way, brother ki ne Bra Mummuni, ni ban son zuwa kusa da shi. Ya kamaci ki insist ta gaya miki. Amma in don yana ba ku tallafawa ko abin gaisa she ki kina ni to na kamar mata na son ta push yariyar ne mai saboda ɗan kadan da ke zuwa take. No, haka nan Sarauta, kada ka ce min no.
Ni kuma abin da ni ma na gani kenan.
Amma mun zo kan questions da ake tambaya, shin akwai ma zancen ma aure ko? Because she has never told her cewa ga advances din da Mummuni yake.
Ni yanzu hakan gama ina son sani Mummunin ma yayanta ne da gaske da wai uwa guda uba guda, ko dai irin dai dangin wagairaha ne?
Cewa kawai an haɗu ne kawai.
Irin dai gida guda an taso wuri guda, ko iyayenku suka kirka wanne ne?
ba mu jump To that conclusion.
Eh, ka san ba mu ya mu jump. Wai ana only aure ne in ya zama to wai kun sha mamma guda.
Yes, wannan out.
Wannan wai out.
Yes.
Fine. Yasa Mummuni na so gwada mana ba su sha mamma guda ba. Shi yasa amma akwai wani ma ni wuri na akwai wasu ma ana abin Allah Mummuni ya zai ba mu hanya.
So Zara.
Na'am, Sarauta.
Na'am.
Mumuni, ni dai ina gani maganar shi kullum yana mini complicating ne. Like, ban understanding shi, amma to some extent dai ina understanding shi. Maybe shi na ni na ganin kamar cousin mun nan ne. Domin yanda ebi takura kamar Fatima yake son dai cousin ne, ba uwa da yau ba da ya ba ne.
Lalle,
Auren da ba ya ayi shine auren yayan uwa ɗaya uba ɗaya. Su come together, kamar mana ke ga diyanta ke ga she su duka yaran su sun tashi wuri guda. Shi a ce kamar za a yi musu aure.
No, ana yi,
No,
ana yi, amma na ji wayo ni dai I'm not a scholar. Wai in dai ba su tashi like wuri guda ba, su gan yarantakan juna ba, amma in dai kamar namiji, diyan namiji da diyan mace, wannan dai ina ya possible A yi auren nan.
Possible.
Haka ne kuma in dai kamar yanzu haka ga kai cousin mana ne, kai kana kaya ka aure ni. Amma in dai kai yayan mana ne, kamar directly from the same parent, wannan dai ba aure
Same yes.
Sarauta, ka gani abin da sa ban so.
Ni na gani
So later mun zo mu establish.
Abin da sa ban so in conclude wurin Mummunin nan kenan, saboda ban san yanda shiryan batun wannan abin nan yake ba.
Nasu ba.
In ba ka ba da haka ba ni da ni kada ne don ba ka ketare musulunci kai wani abu.
That's it.
Aha, yasa haka man na yin na hold on, ba ka ba da Mummuni dai.
Kuma Mumuni shi akwai abin da ya sa ta, domin dai bai yin bai force kamar ya aure ta yi.
Ni na yan haramta yanzu wannan.
Okay. Na bari mu karanta wasu saƙonni da ce wannan ya ce gaba dai gaba dai gaskiya Plus TV muna jin daɗin shirye-shiryen ku, kuma ina gaishe ku gaba ɗayan ku masu gabatar da shirin Sharhin Fatake series a kullum. Ni ne naku Ɗayyabu Abdullahi. Sai ya ce salamu alaikum Sarauta ta kwarana, na matsu da dawo Fatake don in ga Zara saboda ina matuƙar santa.
Hey.
Hey! Yo. Sai wan kuma ya ce, Mr. Sarauta, tell the okay, ban son description nan da kai, okay, kana nufin Ajiya Ummi kenan, that I like a comment, so she should keep on. God bless Fatuma of Fatake, Jama'atu Muhammad Tofa. Okay. Sai wannan ya ce, assalamu alaikum, na fahimci a next episode gaskiya kan Fatima zai kulle, saboda Jarmai ya zo gurinta a hospital yana nuna mata yana tare da ita, gashi kuma Ahmed ya biya musu kuɗin haya. To gaskiya next episode akwai kallo. Okay, Musa Haram from Potiskum. Sai wace, salamu alaikum Sarauta, Allah ya kara wannan tasha ɗaukaka, amin. Gaskiya fim ɗin Fatake yana burge ni, musamman kamar yadda Rangaji take acting a wannan satin. Sako daga Sani Ali da ke Gashuwa, Yobe State. Sai wannan ya ce, barkanmu da dare, muna jin daɗin wannan shiri na Fatake, Allah ya ƙara basira, ina gaida sisters da kai don kanka bra Sarauta. Barin karanta wannan sako sai mu komo cikin gari. Salamu alaikum Sarauta, suna na Abdulaziz Hamisu President daga Agege, Lagos. Na gaskiya fim ɗin Fatake fim ne na mutum zai kalla tare da family ɗinsa ba tare da jin tsoron wani abu ba. Allah ya ƙara muku fasaha. Wani ce, ina ba da gaisuwa tare da yaba muku wajen ƙoƙarin da kuka yi wajen wannan fim na Fatake, kun yi ƙoƙari sosai. Daga Wali Mai Martaba, Zamfara State. Okay. Let me read this message and say, suna na Fatima Abba daga Abuja, Najeriya. Fata alheri a gare ku mai wato Sarauta da kuma lovely sisters. Fatake series yana moving yadda ya dace a yanzu, kuma ni yanzu na san ina kallon series in its real shape. Ina fatan kada a sauka daga kan layin nan gaba, kuma Allah ya sa babu zancen zuwa break irin na wasu series din, ko da kuwa za a je, Don Allah a daɗe ana yi tukunna. Kuma ma ina son in yaba wanda ya fito a matsayin Mummuni. He is a good actor. Kudos to him. Thanks. Jarmai ya ban tausayi wallahi. Up, up, up. Fatake series, up, up. Gaskiya Plus TV. Insha Allah ku gyara zama. As for Fatake dai, I believe an yi aiki da za a daɗe ana kallo, ko da za a je break kamar yadda ka faɗi ba haka ba. Wace salamu alaikum Gaskiya TV Plus, muna muku fatan godiya da shirin Fatake, Allah ya ƙara jagora. Daga masoyiyarku Husaina Abubakar daga Niger Minna. Na bari in kuma maimaita wannan sanarwar, zancen salon da za mu shigo da shi, bi ma'ana next week za mu so don Allah in aka kalli shirin Fatake episode 9 kenan, zango na 9 ranar Lahadi. A lokacin da kuke kallo, in kuma maimaicin ne ma dai whatever, don ana maimaici 11, sannan ranar Litinin ana haskawa. A wannan lokacin za ku iya ku yi selfie, ku yi video naka na kanka selfie na cewa ni ne wani ko ni ce wance daga gari kaza ko jiha kaza, ina kallon Fatake kai tsaye episode 9, gaskiya ya burge ni. Za mu zo kuma kada ya wuce 30 seconds, daƙiƙa 30, saboda za mu zo in kuka turo mana akan lambobinmu na WhatsApp 0559030393, ko kuwa ɗaya lambar wata 0200110000. In ka turo su, Allah da za mu editing ɗinsu mu haska kan shirin nan na tattaunawar Fatake. Yadda da ku turo shi haka, amma 30 seconds ne, kada ya wuce 30 seconds. Abin da yasa na ce za a edit kenan, ba za mu yarda in ka bari ya wuce ma 30 seconds, kila mun ya mu zubar da shi. Shi yasa don Allah abi muka ajiye a amince 30 seconds raw yadda za ka yi shi haka. Sannan akwai daman kuma a record video na kai don kanka da iyalinka in kana so kuna kallon Fatake, sai ku turo mana shi ma, kada ya wuce wannan 30 seconds din. Sannan Allah ya yarda, kamar yadda kuka sani, akwai bikin Hausa na duniya, ranar Hausa ta duniya baki ɗaya da ake yi a duk ranar 26 ga watan nan na Agusta. Wannan shekarar kuma Allah da zai tsaya ranar Asabar. Nan Ghana ba bar mu a baya ba, akwai biki da ake yi, ko ce bukukuwa wajaje daban-daban na ƙasashe daban-daban. To amma wannan shekarar mu ma nan Accra, musamman man kaje State House, wato za ku ga biki na Malam Bahaushe da ake ado na Bahaushe. Akwai waton abin da duka yake ya shafi Malam Bahaushe duka za mu haska muku. Za ku ga sutura na Malam Bahaushe, abinci na Malam Bahaushe, raye-raye na Malam Bahaushe da sauransu duka. Wato mun kuma tabbatar mun yi wannan haskawan, in Allah yarda, akan Gaskiya Plus TV, kun gani kai tsaye a ko'ina kuke a faɗin duniya. Na sakonnin ku na shigowa, in Allah yarda mun karanto su baki ɗaya. Sai wani ce, "Assalamu alaikum, na muku fata alheri. Sunana Yusra daga Kano. Wai yaushe Ummi za ta zo Najeriya? Gaskiya Ahmed ya bani tausayi. Allah ka raba mu da son maso wani." Sai wannan sako da yake cewa, "Sarauta, ina muku fata alheri. Gaskiya maganar Fatima faɗakarwa ce, saboda duk wanda ya zo ta irin wannan hanyar ba laifinsa ba ne. Bai kamata a hukunta Fatima ba don ba ta da laifi." Sai wannan ya ce, "Assalamu alaikum Gaskiya TV, wallahi ina jin daɗin wannan shiri na Fatake, ni dai iyalina kullum da naku Alhaji Ibrahim Yas." Sako kuma ya zo ya ce, "By name Abubakar Farida Dan Usman Ummi Amrish, gaskiya ina jin daɗin shirin ku sosai. Wannan shiri na Fatake yana da daɗi, sai dai Baban Mummuni ina mugun son acting ɗinsa da kuma Hausan Ghana akwai daɗin ji. Ina gaida Aunty Zara, love from Niger State, Kontagora." Ok, mun zo mu karanta sauran messages ɗin da suka zo don ba mu so mu bar backlog. Na yanzu bari mu zo